Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Insha Allah yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 8, a yi sauraro lafiya. Kallon Haidar ɗin Suleiman ya dan ya tabbatar da lallai Hafsat ce yarinyar da Haidar ɗin ya tsana. Daga ganin maza har tsumi ya tashi, jibi yadda take wage haƙora, kai Allah wadaran naka ya lalace, ballagaza kawai. Haidar, please, cewar Suleiman. Ita duk masifar da yake ko a jikinta, idonta duk na kan Suleiman, sai da ta ji ya ce Haidar, hakan ne yasa ta ɗago ido domin kallon Haidar ɗin. Mota ya buɗe inda ya ciro katin gayyata da kuɗaɗe masu yawa ya watsa mata a fuska. Na san ba ku da arzikin yin shagalin biki, ga wannan. Suleiman ne ya kalle ta sannan ya ce, ka yi gaskiya Haidar, 'yan matan yanzu duk yadda suka kai ga son ka, da sun ga wanda ya fi ka kuɗi za su rabu da kai don kwaɗayin abin duniya, kuma har da goyon bayan iyayensu. Shi dai Haidar san bai san inda zancensa ya dosa ba ma, shi yasa ya ce, hmm. Ita kuma Hafsat ta san sarai da ita yake. Shiga mota Haidar yana faɗin, man mu je ko ana jira na a ofis. Matsowa kusa da ita Suleiman yayi kamar mai raɗa ya ce, wallahi ki shirya, ba zan taɓa barin ki ki ji daɗin rayuwa ba daidai da minti ɗaya, tunda kin ce ke mayaudariya ce. Hannu ya sa a aljihu sannan ya fiddo da kuɗi ya bata tafin, ya sa mata a tafin hannunta sannan ya ce, ga ta gudunmawa, ai dai hannunmu za ki shigo. Yana gama faɗa haka ya shige mota suka tafi. A wurin ta durƙushe tana kuka, Murjanatu ce yake ƙoƙarin ɗaga ta amma ta gaza, sai ga Haƙila. Lafiya kuwa take kuka haka kamar wacce aka cire ma rai? Suleiman ne ya ci mutuncinta. Wani Suleiman kuma? Wani Suleiman ya wuce na Suleiman nata? Gaskiya da kamar wuya don tsan bayi da halin nan. Ga kuɗi nan na an watsar da su a ƙasa, duk kina nufin Suleiman ne? No, wannan angon ne yayi haka don ni a fahimta ta su abokai ne da Suleiman ɗin. Inna lillah, wannan wace irin musiba ce? Yanzu ku zo mu je gidanmu, Umma na neman ta dama. Kwashe aibin da ki kuɗin Haƙila tai da Murjanatu sannan suka nufa hanyar gidan su Haƙilan. A falo suka tarar da Umma. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Ita dai Hafsat kanta a ƙasa don sai yanzu take baƙin cikin amincewa da auren Haidar. Yanzu kenan haka za ta ringa kallon Suleiman amma ba shi ne mijinta ba. Gashi ya musu mugun fahimta da kuma ɗorawa kansa baƙin halin da bai dace da shi ba. Murjanatu ce ta gaishe da Umma inda ta ce su tafi ɗakin Haƙila za ta yi magana da Hafsat ɗin. Ba musu kuwa suka tafi. Hafsat, ki cire duk wata damuwa a ranki, Suleiman dai Allah ya ƙaddara ba mijin aurenki ba ne, wanda zai aure ki kuma in har ya fahimci son wani kike to kin shiga uku. Shiru kawai tai tana sauraron Umma don mata akwai kirki sosai. Hafsat, na haɗa miki kayan gyaran jiki, don Allah da ba don Allah ki daure ki sha. Amma ni fa ba gyaran da zan yi, kenan ni ban isa da ke ba. Da wuri ta girgiza mata kai. Tam ki ringa zuwa kina amfani da shi don kin ga gidanku jama'a sun yawa, to kawai. Ta ce, amma ba dan za ta yi ba, wasu masu amfani Umma ta ringa bata sai dan dirkan da aka shafa mata na minti 30. A ɓangaren su Aƙila kuma fasta Murjanatu ta ganin yadda Aƙila ta cika ɗakinta da hoton wani har ma da enlargement nasa. Aƙila, wannan kan barodan ki ne? No, dream man na ne. To Allah ya kyauta, ta ce don ta san ita ko hauka take ba mai barinta ta yi wannan haukan a gidansu. Katin ƙawaye suka cire inda Aƙila ta je suka raba wa 'yan unguwa, friend kuma sai sun je makaranta gobe. Bayan minti 30 ta wanke nan jikinta ya ɗan yi laushi, ita kanta ta ji canji a jikinta. Tana wankewa suka kama hanyar gida inda suka tarar dama jiransu ake yi. Wannan kam angon ya gama tafiya da imanin ki ne Hafsa, kuka daɗe haka? Kanta ta girgiza. Mommy zo, mommy zo mi closer door meeting. Murmushi mommy ce tana kallon 'yan wurin sannan a hankali ta miƙe don ta san akwai matsala, can ɓangaren Abba suka nufa. Mommy, wallahi wannan mijin nata ba shi da mutunci, watsa mata kuɗi fa yayi. To ya za mu yi Murjanatu? Kin san dai auren na bashi ne, dole ta yi haƙuri da halayyarsa. For how long, mommy? Wannan ma fa a waje kenan, in kuma ta shiga gidan fa? Ki bar wannan magana, insha Allah ba abin da zai faru dan da addu'a za mu bi ta. Yanzu dai ku je da Haƙila da kuma Saudat ku raba katin tunda walima kaɗai za a yi. To, ta ce game da juyawa. Al'amura na tafiya kamar yadda ake so duk ɓangaren biyu, inda Suleiman ya ɗau alƙawarin tarwatsa farin cikin Hafsat kamar yadda ta masa, inda Haidar kam aikinsa kawai yake sa a gaba. Aliyu Haidar Munir shine cikakken sunansa, matashi ne mai kimanin shekara 32, business yake inda ya mallaki kamfani na designing kaya latest ones.
Sosai yake samun ci gaba a haka, inda rabon da ya amfani da kuɗin mahaifinsa har ya manta. Cikin sana'arsa yake biya ma kansa duk buƙatunsa da bai gagare sa ba, sai kuma na ƙannensa da ba kullum yake yi ba, dan Daddy ne ke musu. Knocking ƙofa aka yi, "Yes, come in." Sakatariyarsa ce ta shigo tare da ajiye masa files a kan glass table nasa, sannan ta ɗan dukar da kai ta ce, "Let us call it a day, sir." Kai ya ɗaga mata sannan ta fice. Ci gaba duba files nasa ya inda ya sa biron a bakinsa yana ci gaba bin file ɗin. Shi tsama ofis ɗin bai shiga harkar kowa ba duk da kasancewarsa boss, sai dai kuma gaba ɗaya masu aikin a ƙarƙashinsa tsoronsa suke ji don haɗa rai da yake da kuma rashin sakewa da mutane. Yakan tsawatar wa mutum in yayi ba daidai ba a ofis, amma in an fita waje kai duk abin da za ka yi, wannan ba damuwarsa ba ce. Yana cikin duba wayarsa ta yi ringing, idonsa akan fayil ɗin ya miƙa hannu ya ɗau wayar tare da sa a kunnensa. "Okay, ga nan zuwa," ya ce, sannan ya kashe wayar tare da ɗaukan key mota ya fita. Tare gida ya wuce inda ya tarar da Hajiya Nanne ta bar su duk a falo kamar masu karɓar gaisuwar mutuwa. "Sannu da hutawa Hajiya, yauwa barka da wa." Tana gama faɗin haka ta haura upstairs, daman shi ba don su ya shigo ba. Direct ɗakin Amme ya nufa inda ya tarar komai ya daidai. Sallama su ya sannan ya daɗa ƙare ma ɗakin kallo. Furniture sai canza ma Amin saboda ya ce ma Daddy kada ya canza mata, shi zai canja. Leƙa bedroom ɗin yayi ya ga tana bacci, don haka ya fito tare da rufe mata ƙofa ya downstairs. "Wallahi mutum ya kuskura na kama sa da laifi a kwanakin bikin nan sai ya bar gidan nan. Kuma na san wasu kullum fatan mutuwa suke min, amma ba zan mutu ba. In mutum ya ce ƙarya ne to ya gwada ni. Kuma duk ku tashi ku bani waje." Duk miƙewa suka yi, kowa da abin da yake faɗi a zuciyarsa, don wallahi in har Hajiya ne ta tsane ka to fa taka ta ƙare. Ba ta da zama har sai ta ga ƙarshen ka. Ganin duk sun watse sai ya wuce apartment nasa, don shi ma he is off for the day. Tun a falo ya cire takalminsa sannan ya wuce bedroom inda ya rage kayan jikinsa tare da ɗaukar tawul. Ya yafa a kafaɗarsa ya sa slippers ya shige toilet. Yau ya ɗau lokaci sosai kafin ya fito ɗaure da tawul. Zama ya a bakin gado ya ƙura ma waje ɗaya ido alamun tunani yake. "Saura ƙiris," ya ce sannan ya taɓa baki tare da miƙewa ya nufi wardrobe ya fara neman kaya. Khalil da ya ga sanda Haidar ya wuce shashinsa murmushi kawai ya tare da faɗin, "Kai da aurowa ni da morewa, don wallahi ni zaka aura ma." Yau ranar Alhamis kuma yau ne gidan amarya za su yi walima, gobe bayan sallar Juma'a ɗaura aure. Shirye-shiryen gidan amarya suke na walima don yanzu kam kowa ya gama zuwa. Ita dai amarya bata damu ba, sai dai kuma komai za ka yi mata ka nemi albarka wajen Allah. Da ƙyar Anty Bilki ta sa aka mata lalle don ta ƙi yarda wai ba ta da wannan lokacin. Anty Bilki ma tana yi ne kawai don idon jama'a amma ba don komai ba saboda ita kanta bata ba auren goyon baya ba. Sosai lalle ya yi mata kyau duk da cewa ba wani mai nauyi ba ne saboda ta hana a yi mata mai nauyi. Kanta kan ba a batun kitso ko zuwa salon, yadda take haka ta bar shi sai mai da ta sa. Bayan sallah azahar aka kawo mata kayan da za ta sa inda ya sha bamban da na sauran amare, ba za a ce mai kyau ba kuma haka ba za a ce marasa kyau ba, daidai ƙarfin su. Ta yi kyau sosai barin ma da aka mata light makeup. Saudat sai tsalle take Anty Hafsat za ta yi aure. Su Murjanatu da Aƙila ne ƙawaye, sai wasu waɗanda Hafsat ɗin ke mutunci da su a kwance. A kwance kam sun san abokanai ne za su zo a yi magana aure da ƙawaye, amma shiru kake ji. Jama'a ba laifi wajen bikin inda Anty Bilki ce ta kasance tsirgin biki inda ta suka sun sha kamar wa'azi. Hafsat baƙin ciki take ji don ta san da yanzu Suleiman za ta aura fa. Taro ya watse lafiya ba komai, kowa da ƙananan maganganun da yake. Bayan watsewar walima ne ta sake wanka tare da nufar ɗakin suya Abdul domin hutawa ita da Aƙila. Murjanatu na can tana taya Anty Bilki hidima. Akan katifar ta kwanta inda Aƙila ta zauna bakin katifar. Hafsat yau ke ce yau ce yau yau Hafsat yau ne kwananki na ƙarshe a cikin gidan nan, daga gobe gidan surukanki zaki na kwana. By the way, a wani unguwa ne? Banza dai da ita don sai yanzu ta tuna cewa tabbas yau ce ranar ta ta ƙarshe da za ta kwana a gidansu. Aƙila, ki min alƙawari in na yi aure zaki na zuwa wurina. Na miki Hafsa, ba zan iya barin ki ke kaɗai a gidan ba. Insha Allah zan zo na zuwa. Insha Allah zan na zuwa in ya fita aiki. Aƙila na shiru suka ji shewan mata daga cikin gidan. Bari na ga me ke faruwa. Kai kawai Hafsa ta gyaɗa mata. Wasu mata ne suka kawo kayan lefen akwati sai TV sai kayan iyaye na fendone. Sosai kaya yayi kyau sai albarka ake sa inda har goron ɗaurin aure gobe aka kawo. Lallai Hafsat ta yi goshi irin wannan kaya.
Ko abin da yake faɗi kenan sanda Hakila ta yi turus tana kallon kayan, don ko ba a faɗa mata ba ta san Hafsat ba talaka za ta aura ba. Ta yi murna matuƙa saboda an ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Da gudu ta koma wajen Hafsat tare da rungumarta, "Hafsi, kayan lefenki aka kawo." Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Lefe kuma? Eh mana, bai ce miki yau za a kawo ba ne?" "A'a, me wannan Haidar ɗin yake nufi da ni ne? Har wani lefe? To wallahi ya tsaya iya matsayinsa, dan zan juri kowane wulaƙanci amma ba zan yi zaman aure da shi ba." A zuciyarta take wannan tunanin. "Hafsat, tunanin me kike?" "Babu komai." Tana gama faɗa haka ta miƙe tare da gabatar da sallar isha, tana mai roƙon Allah ya tsare ta daga sharrin Alhaji Munir da kuma 'ya'yansa. Allah Allah take kada gari ya waye don ta san gobe ta ta ƙare. A cikin gida kam sai taya mama murna ake, inda ita kuma sai dai ta taɓa baki don bata ga wani abin farin ciki ba. Ƙarfe 10 na dare amma zaka ce safe ne, safiya ce don hayaniyar da ke tashi a gidansu. Wasu bacci suka fara yi inda wasu kuma ke hirar yaushe gamo. Sama Hafsat ta kasa bacci duk da ce an ce bacci ɓarawo ne. Sis Fati ta kalle ta daga kwanciyar da take ta ce, "Hafsat, daga gobe shikenan kin gama zaman gidan nan, sai dai gidan azzaluman nan. Don Allah duk sanda kuka kuntata miki kada ki ce zaki ji kunyar faɗa." Kuka Hafsat ta fashe da shi tare da kwanciya jikin Sis Fati, inda Murjanatu da Akila ke rarrashin ta. Abu kamar wasa sai ga jikinta har yayi ɗumi. Kiran Anti Bilki suka yi don ta zo ta ga ita har shiɗewa ta yi. Rarrashin Hafsat ta dangare amma ta ƙi, daga baya sai ta hauta da holo ko za ta bari. "Ba a kanki aka fara aure ba kuma ba a kanki za a gama ba. Kowa na tausaya miki don tausayi kam, amma Allah ya fi mu sanin dabara da yasa ya zaɓa miki wa'ancan gidan a matsayin aure. Shin ko za ki ko ba za ki imani da ƙaddara ba ne?" Kai ta girgiza. "To kukan nan ya ishe ki haka, gashi can an ka lefenki." Shiru tai tana kukan zuci, a haka Anti Bilki ta tafi ta bar su. Anti Bilki na fita ta fashe da sabon kuka, haka ta yi ta yi kuka har asuban fari. Tun da garin Allah ya ware ranar Alhamis suke ta shirye-shirye, su Anti Maryam da yaransu duk sun dawo gida, Ammi kam jin hayaniya amma ba halin shiga jama'a. Kasancewa baƙi sun halatta a gidan, hakan ya hana Haidar shigowa yau don bai son shiga taron mata. Tun safe Ammi ta ƙi cin abinci wai sai an kira mata Haidar. Yin duniya an yi an yi amma ta ƙi ci, sanda aka kira su a waya sannan ya bar duk abin da yake nufi gida. Yana fakin ya fito da ɗakin Ammi ya wuce, rungumar ta yayi daga kwancen da take don ya san duk duniya ba ta da wanda take so irinsa, don ma ya fi tausayin ta. Abinci ya ɗauka tare da ajiyewa akan cinyarsa ya fara bata, karɓa ta yi sanda ta kallo shi. "Amma ki haƙuri, wallahi jama'a ne suka hana ni shigowa." Shiru dai ba amsa, shafa kanta ya ringa yi har ta barci. "Sis, ku kula da ita please, cause gobe ba zan samu shigowa ba sai dare. Dan Allah ka ƙoƙarta ka shigo, if not ba za ta yadda ta ci abinci ba." "Insha Allah." Ce sannan ya musu sai da safe. Ko da ya koma ɓangaren sa, Suleiman ya kira a waya, inda Suleiman ke faɗin, "Na Hafsat komai dozin ba da kanka a sare ta je gida ka ce ya faɗi, gobe iwar haka ka angwance." Kai dai Allah ya shirye ka, me ke tafiya ne? Na ga missed call naka ɗazun ne kuma ina meeting." "Ayya, zan tambaye ka jikin Amma ne." "Jiki da sauƙi, na gode, sai da safe. Na san zaka ce ka gaji da surutu, Allah ya tashe mu lafiya angon Hafsat." Kashe gari kashe waya yayi ba tare da ya ce komai ba, miƙewa yayi tare da leƙa bedroom na Hafsat ɗin, ya ga komai daidai sannan ya koma ɗaki. Washe gari tun safe ake ta hayaniya a gidan su Hafsat, ko da bata yi bacci ba jiya yanzu take yi, kowa mamaki yake amarya da bacci yanzu. Har azahar ba wanda ya tashe ta dan sun san da kuka za ta tashi musu, inda ake ta shirye-shiryen tafiya ɗaurin aure don a masallacin kusa da gidansu za a yi. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Haidar da Hafsat kan sadaki 100,000. A gurin Haidar ya yi sujjada, "Hafsat tashi an ɗaura aurenki," cewa Haƙila. Inna lillahi, na zama mata aure, sai kawai ta fashe da kuka. Hawaye shar ke fita daga idonta ba ƙaƙƙauta, runguma da Aƙila ta tana rarrashinta. "Me abin kuka Hafsat, ke fa kika ce kin ji kuma kin gani, wallahi na so da nawa auren yau aka haɗa ɗaura da dirimman na." Ita dai ba ta sauraron ta, Anti Bilki ce ta shigo ta tarar da su a haka. "Mrs. Haidar, ko kallon inda Anti Bilki take bata yi ba. Je ki akwai ɗan kayanta da za ku kimtsa mata ke da Murjanatu." "So Anti Bilki." Fita ta ta ba su wuri, matsowa kusa da ita Anti Bilki ta yi sannan ta kama hannunta. "Hafsat, auren nan duk mu ba ma so muke ba, amma akan me zaki ringa nuna ma duniya ke auren bashi kike so kike koya ringa zagin abbanki?" Kai ta girgiza, "Ni na fi ki tsanar wannan auren saboda ke baki san meye aure ba. Auren soyayya ma ya aka ƙare bare wanda ba soyayya.
Ki saurare ni da kyau. Share wannan hawayen naki. Sharewa ta ta juyo tana kallon Anty Bilki. Daga an kai ki ɗakin ki ko haƙila bai dace ki ringa faɗa mata abin da ke tafiya cikin rayuwarki ba, ki riƙe sirrinki ne duk da tarin baƙin ciki da zalunci ne zai kasance cikin sa. To anti, kuma kada ki yadda ki saka wa Haidar jikinki. Iya bautan da suke so ki musu shi kuma tsakaninki da shi sai ido, kuma ba wai na ce ki raina su ba ne, saboda Allah bai damu akan ƙiyayya ko soyayya ko auren soyayya kuka yi aure ba. Aure dai aure ne, kuma Allah na son mace ta ringa kyautata mijinta. Anti, dama ɗaki ɗaya za mu zauna? Oh, ni kan ban san musu ba. In ɗaki ɗaya ne ma sai ki kama kanki. Sannan batun Suleiman kuma ko ya zo gidan gaisa ne tsakanin kai da ke da ki nuna ma Haidar ɗin kin san shi. Shiru kawai ta dan yanzu ita ji take gara ta mutu ma ya fi mata. Abu na ƙarshe kuma ki kyautata mahaifiyarsa saboda ita ce ita uwa ce gare ki. Tom ta ce, amma a ƙarƙashin zuciyarta ta san ko sama da ƙasa za su haɗu ba za ta yi musu biyayya ba tunda su ne silar halin da mahaifinta ke ciki. To sai Anty Bilki ta ringa mata wa'azi sannan ta ƙara zancen tana faɗin kuma wannan tsoron naki da koke-koke ki ajiye shi a gidan nan. Tom, a ɓangaren angwaye kuma bayan an ɗaura aure sai ta Alhaji murna ake ba wanda ya zo inda Abba ke tsaye shi da ya Abdul da kuma baban Murjanatu. Sai ƴan uwansu da suka zo halartar ɗaurin aure, shi ba abin da ya basa mamaki kamar Suleiman da ya gansu amma ya nuna bai san su ba sai shagalinsa yake. Idon Haidar da ke tsaye inda abokansa ne yake kai kawo. Excuse me ya ce da su sannan ya nufi inda suke. Abba ke tsaye, ya Abdul na ganin sa ya juya zai tafi, cire Haidar ya riƙe hannunsa. Juya yayi sai kawai Haidar ɗin ya rungume su tare da raɗa masa. Haba sarki na, kai da ya kamata ka taya ni murna sai ka guje ni, yau dai burina ya cika na auri ƙanwarka sai yadda na so zan yi da ita. Sannan kuma ku jira zuwa gawarta gidanku. Yana gama faɗa haka yayi breaking hug ɗin yana murmushi. Shi takaici ya cika ya Abdul da ke kallonsa. Durƙusa ya gaban Abba ya gaishe su, Abba ya ce bashi kawai bana buƙatar sa. Miƙewa yana kallon ya Abdul tare da shirin dariya har ya fara tafiya ya Abdul ya ce Haidar. Sarrafa ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Matsowa kusa da shi ya Abdul ya sannan ya ce mu je gefe. Da farko kamar ba zai je ba, ko me ya tuna sai ya bi shi. Idon Daɗi duk a kansu, ya rasa me Abdul zai ce ma Haidar saboda ya san abun kaɗan zai sa Haidar cewa zai sake ta yanzu. Haidar, wannan ne karo na farko a rayuwata da zan roƙi mutum abu kuma ba don kowa ba sai don Hafsat. Taɓa baki Haidar, na san ba ka son ta kuma ita ma haka, don haka ka riƙe girmanka kada komai ya shiga tsakaninku. Excuse me malam, mata dai matata ce, ba ta da wani kuma sai yadda ne da ita, ba wanda ya sai faɗa min yadda zan bi da ita tunda ni na biya sadaki. Ina ƙara gargaɗin ka da.